Bismillahirrahmanirrahim. Nur Albi, babi na uku. Shiru suka yi daga ita har shi, don ko ɗan zancen da take masa wasu lokutan ta kasa, saboda mutuwa da jikinta yi da kuma damuwar da ta shiga yanzu ɗin. Akan yanayin nasa ta san dole kam akwai abin da yake damunsa tsakanin jiya zuwa yau ɗin. Ganin gwara ya kwanta ko zai samu baccin ya zo masa ya sa ta tashi ta tura kujerarsa har bakin gadonsa, da kanta ta murgina sa zuwa kan gadon. Ta gyara masa kansa a kan filo, ta rufe masa rabin jikinsa saboda akwai sauran sanyi sosai na ruwan saman da aka gama. Ta buɗe masa windows don iska da sanyin na shigo masa, ta fice ta koma ɗakinta. Ita ma ta zauna jigum saboda haka tata rayuwar take. Sai ƙarfe kusan 11 saura Momi da Anti Sa'ada suka fito. Da yake komai ta kawo musu falon na kari, suka zauna karyawa. Ita Momi tuni ta yi wanka kafin ta fito. Motsinsu ya sa ta ajiye littafin da take karatu na koyon wasu abubuwan addini da Anti Sa'ada ta bata. Ta ajiye gefe tare da miƙewa ta fito. Bata tsaya ba, kicin ta nufa ta ɗauko maganin da ta dafa wa Momi. Kai tsaye ta juyo ta dawo falon cikin tsananin girmamawa ta ƙaraso gabansu. Ta aje kofin maganin gefen Momi. A natse da biyayyarta ta ce, "Barka da fitowa Momi. Ga magani an dafa na ulcer ɗinki, na ga kamar zafin jiya ya tada miki ita." Ba tare da ta kalli gefen ta ba, ta ɗago ta kalli Sa'ada da ke kallon Lailan cikin tsananin ƙaunarta. Kafin ta kalli Momi ta saki murmushi tana sake mai da kallonta ga Laila cikin sakewarta ta ce, "Laila, kin fi kowa sanin Momi da iya kulawa da ita." Miƙewa Lailan ta yi ta bar gurin ta nufi ƙofa ta fice tsakar gida. Tana kama hanyar kicin don ɗora abincin rana. Don kuwa ta sani ko shekarun duniya za ta yi a gurin ba tankawa Momi za ta yi ba. Haka ma ire-iren wannan son cusa ta a gurin Momin da Anti Sa'ada ke yi tana iya gani akan fuskar Momin. Ta ɗau mata da tsananin ɗacin da ke zuciyarta na shekaru ne kawai take yi. Shi yasa Anti Sa'ada na farawa take ficewa. Dan dama idan ba aikin dole ba ba ta tsayuwar da ta wuce minti 2 a gurin da Momin take. Tunda Momin ta bayyanar da rashin son hakan ƙarara tuntuni. Saboda ulcer Momin yau tuwon shinkafa ta da miyar zogale da babu mai sosai. Da kanta take zuwa bakin titin anguwar karɓo kayan cefane gurin Malam Rabi'u, wanda sai an haɗa kuɗi kamar 4 zuwa 5 sai Momin ta biya sa. Saboda ita kanta duk ƙarfin hali ne. Iyayenta da 'yan uwanta na da arziki mai yawa. Saboda kusan gidansu duk manyan 'yan siyasa ne. Haka ma yayyen nata da ƙannenta mata duk masu hannu da shuni suke aure. Sai dai kaf kusan danginta babu mai iya taimaka mata. Saboda aurenta da abban da babu wanda ya so, dan yana talaka mara ƙarfi. Ta tsaya tsayin daka ta aure su saboda tana son sa. Yana da iliminsa da hankalinsa, don haka bata ga illar aurensa ba don baya da kuɗi. Mahaifinsu baya raye sai mahaifiyarsu, wadda san ɓata wa Momi auren wanda bai da aikin yi sai takardun karatu. Yayinta sun so inganta rayuwarta ta hanyar bata karatu mai zurfi tare da auren haɗi na tsakanin masu kuɗi, amma ta tura komai ta ce ba ta so sai Abba. Wanda hakan ya kawo rarrabewar kai, aka samu hargitsin da kowa ya barta ta aure wanda take so. Wanda ba jimawa da auren ya samu aiki ya fara, ta samu kwanciyar hankali da natsuwar da take tunanin tabbatuwarta har abada. Mahaifiyarsa ta rasu a lokacin da Abba baya gari. Ga laulayin ciki, haka ta shiga damuwa da garari mai tsanani. Don kuwa a cikin 'yan uwanta kasa sakewa ta ga ciwo. Ƙarshe da suka ga bai dawo ba, haka kuma tana buƙatar taimako. Suka kai ta asibiti, sai da ta share sati 3 a kwance kafin aka sallame ta. A hakan ta koma gidanta ta ci gaba da rayuwar kaɗaici da tawakkali. Saboda zuciyarta idan tana son abu tana masa so ne mai tsananin gaske. Sai da cikin ta isa haihuwa Allah ya ba wa Abba ikon dawowa daga doguwar tafiyar da ya yi, ta haifi Sa'ada, wacce ta ci sunan mahaifiyarsu. Darajar sunan ya sa 'yan uwanta ke ƙaunar Sa'ada har suke iya mata komai. A hankali a hankali har ta shirya da 'yan uwanta suka rinƙa ba ta kulawa da gata. Kamar yadda mahaifiyarsu ta bar musu wasiyar kulawa da Momin kamar ta san wani abin zai faru. Bayan haihuwar Sa'ada Abban tafiye-tafiyensa suka tsananta. A haka Sa'ada ta taso ba shakuwa sosai da mahaifinta saboda baya zama. Duk wani ɗawainiyar gidan Momin ce ke yi. Saboda Abban kullum cikin yawo kamfani yake, wanda yake aiki saboda aikin gwamnatin bai samu ba har lokacin. Momi na son sa, bata taɓa jin damuwa ta kaici ko gazawa da zamanta a hakan ba, sai ma tausayi da ƙaunarsa da take jin ƙarawa a hakan. Babban buɗin da ya fara shigowa rayuwarsa shine dawowar babban amininsa Muhammad Abu Turab Turaki.
Wanda duniya ta fi sani da AB Turaki. Turaki shine ya ba wa Abba manyan kuɗin da ya buɗe kamfanin kansa da kansa bayan ya siya masa babban gida da babbar mota. Da farko rayuwar su Momi da ‘yarta da Abban ta koma ta kwanciyar hankali da jin daɗi. Sai gashi kwatsam Abban ya ga Zainab ya ji yana ƙaunarta. Ƙauna mai tsanani ba tare da jawa kai lokaci ba ya aure ta, ya ijiye ta a nata gidan daban. Tsawon shekara da shekaru har Allah ya bata ciki, Momin bata sani ba. Sai dai yana da niyyar bayan haihuwar Zainab ɗin zai haɗe su ya faɗa wa Momin gaskiya, wadda halaccinta da kunyarta ne tun farko ya saka shi ɓoye mata. Ashe ƙaddara ba za ta bar hakan ba. Don kuwa mummunan haɗarin motar ya faru ne ranar da Turaki ya sauka Najeriya akan wata babbar nasarar rayuwa da ya ƙara samu a ƙasar US. Abban ya ɗauki Zainab suka isa gidan ɗan taya sa murna da yi wa hajiyarsa wato Anna Allah ya sanya alkhairi. Sai gashi suna shiga gidan tsautsayi ya tara wa Zainab ɗin, ta zame ta yi mummunar faɗuwa. Naƙudar dole ta taso mata. Hankali tashi suka juya zuwa asibiti. Ganin halin da Abban yake ciki na ruɗu da rashin hankali ya sa Turaki bin bayansu da mota, wadda shi ne da kansa yake tukawa, gashi dare ne. Dan sai da suka isha'i suka zo gidan. Motar Abban ce ta fara shigewa ƙarƙashin babbar motar da ta rasa birki ta yau cikinsu. Kafin motar Turaki wanda bai ankare ba sai da ya kawo gab da su. Shi ma tasa motar ta yi cikinsu. A nan wannan mummunan hatsarin ya afku, wanda ya sanadiyyar rayuwar Zainab duk da an samu ta haifa cikin. Shi kuma Abban ya rasa nasa ƙafafun da wasu raunuka. Turaki kuwa babu wani babban raunuka a jikinsa sai dai buguwa da yi sosai, wadda ta yi sanadin tasa ƙaddarar ta rashin haihuwa da ake faɗa. Duk da babu tabbacin rashin haihuwar ne ko kuma asalin inda ake samun haihuwar ne ya samu matsala. Don kuwa tun da ya bar ƙasar bai kuma dawowa ba, sai da lokaci mai tsayi ya ja. Zuwansa Najeriya sai ya koma sai dace ne kawai. Duk da suna da tarin dukiya da matsayinsa babu inda bai zaga ba a jaridu da gidajen talabijin da midiya. Amma kam ganinsa sai dace. Don kuwa babban mutum ne da ko a cikin masu kuɗin ba kowa ke samun damar ganinsa ko ganawa da shi ba. Sai dai amininsa Abba da koyaushe yakan ziyarce sa ya duba lafiyarsa. Duk ya zo Najeriya. Sai dai wannan karan ya ɗebe shekaru masu ɗan dama bai dawo ba. Bayan abin da ya faru dukkanin arzikin Abba sai da ya shige gurin neman lafiyarsa, wanda daga ƙarshe wannan gidan da suke ciki shine kawai ya rage musu, wanda aka siya da sauran kuɗaɗen kamfaninsa da ƙaddarorinsa da aka siyar. Dangin Momi sun yi fushi da Allah wadai da ita akan zaman da take yi da Abban, har bayan irin abin da ya mata. Gashi yanzu ta koma jinya da ɗawainiya da shi. Ta ciyar da kanta, ta ciyar da ‘yarta, ta ciyar da shi da tasa ‘yar. Haka ma ita ce ɗawainiyar komai da sutura duk da dai ba ta yi wa ‘yarsa sai abin da Sa'ada ta kashe ta bata. Haka shi ma kayansa duk rufin asiri ne. Don haka kowa danginta ya saka mata ido suna mu'amala da ita amma ba sa iya taimaka mata. Ita ma dama a yanda cin amanarsa ta kangarar mata da zuciya sai ba ta buƙatar taimako ko tausayi daga kowa. Za ta gina rayuwar ‘yarta su yi rayuwa mai kyau da jin daɗi. Wannan shi ne babban burinta saboda a duniya ta riga ta san bayan ‘yarta da ta haifa da cikinta babu wata ƙauna ta gaskiya da amana. Guraren la'asar rana ta ɗan buɗe kaɗan daga hadari da ruwan da aka tashi da su. Tana ganin ranar ta ɗan ɓullo ta kwaso kayan wankin jiyan da ta yi wanda iska ya lalata. Ta sake wankewa sama-sama ta shanya. Tana gamawa ta sakar wa Abban ta labulen falonsa saboda magariba da ta yi. Dan ma yau bata fito da shi ba shan iska tsakar gida kamar yadda ta saba kullum take fitowa da shi ya sha iskar yamma sai magariba ta tura su ciki. To yau sanyi-sanyin ruwan da aka yi ya hana ta fitowa da shi, dan ita kanta dannewa ta yi amma zazzaɓin dukan ruwan da ta sha ne yake cinta sosai, amma ba amfanin kwantawar. Sai idanuwanta ne da suka yi ja. Sai wanda yake da zurfin ganewa ne zai gane zazzaɓi ne a jikinta. Alwala ta yi bayan ta sake share tsakar gidan tas. Ta shigar da komai cikin kicin ta rufe kicin ɗin. Dan dama abinci ɗaya suke yi har dare ba sa abinci biyu. Matuƙar ba baƙi Momi ta yi ba aka cinye abincin. Amma abinci ɗaya ake yi har dare saboda lallaɓawa da neman da take. Ɗakinta ta isa ta tayar da sallah cikin dauriya ta yi sallar. Ta zauna tana azkar har tsawon lokaci. Sai da ta ji zazzaɓin na neman fin ƙarfinta ta miƙe. Ba tare da ta cire hijabin sallar ta ba ta nufa ƙofa ta fice zuwa gurin Abba don ba shi abincinsa da magani. Kafin ta kwanta jikin ya hana ta tashi. Cikin ƙarfin hali ta gama ba wa Abban abinci ta basa magani.
Ta mai da kayan kafin ta dawo ta zauna tana goge masa fuska. Sai a lokacin Abban ya ji tsananin zafin hannuwanta da har wani siracin zafi suke yi. Ya zuba mata idanuwansa kafin ya ɗan motsa hannunsa alamar magana. Ta kalle sa tana kawar da abin da ta fahimci ya ji, wato zafin jikinta. Ci gaba da goge masa fuska tai tana ƙin bari ya kalli idanuwanta da suka yi laushi. Tana gamawa ta miƙe tana masa addu'a. Ta yi masa sai da safe ta fito ta koma ɗaki. Kai tsaye ta yi sallar isha'i ta kwanta, take barcin wahala ya ɗauke ta. A gefen katifar ta ko rufar arziki ba ta yi ba. Washe gari saboda zazzaɓin da ta ɗauka zai sauka kafin safiyar ya sa ta yin lattin tashi. Jikinta a matuƙar zafafe da zafi. Amma haka nan ta tashi ta je ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Tana gamawa ta miƙe ta fice don ayyukanta da ta saba da suke gabanta. Kunun abbanta ta fara damawa kafin ta soya doya ta dafa ruwan Lipton. Ta juye a ƙaramin flask ta kai falo. Ta dawo ta ɗauki na abbanta ta kai masa. Cikin dauriya ta yi aikin gyaran ko'ina ta zauna tana ba wa abban abinci. Daga fuskarsa yana iya jin hucin zafin jikinta da ke hurowa. Take jikinsa ya yi matuƙar sanyi, zuciyarsa ta narke da tausayin kansa daga shi har itan. Ya zuba mata idanuwansa da suka sauya yana danna hawayen da ke ƙoƙarin gangaro masa don kar ya ƙara mata damuwa akan wannan halin da take ciki. Tana gama basa ta gyara sa ta fice zuwa gyaran falon Momi da ɗakunan su. Da ƙyar ta gama gyaran ta ɗauki kasko ta fita. Ta samo garwashi maƙota ta dawo. Ta zuba turaren wutar kaɗan ta ijiye a falon. Sai da ya kama ko'ina har ɗakunan su kafin ta ɗauka ta kai wa abbanta. Shi ma ya samu ta dawo da kaskon tsakar gida ta ijiye. Kicin ta je ta zauna kan kujera ta janyo abincinta ta fara ci. Ta ji ba ta iya ci, ta ɗauki kofi ta je ta ɗebo kunun babanta kaɗan ta zauna a can ta saka kanta sha dole saboda kar ciwon ya fi ƙarfin hakan. Tana gamawa cikin magungunan abbanta ta dudduba ta samo paracetamol wanda Yaya Abdullahi ke ijiyewa don kansa shi ma. Ta ɓalla biyu ta sha. Ta fito abban na bin ta da kallo, zuciyarsa na sake shiga hali na damuwa. Shanyar Momi ta kwashe ta yi ciki da su ta ijiye gefen kujera. Ta zauna ƙasa don tana lumshe fararen idanuwanta da suka yi duhu. Gajiri da take ɗan gani. Mintuna 5 ta ɗauka zaune a wurin kafin ta miƙe. Ta kwashi kayan ta ɗauko dutsen guga daga ɗakin Anti Sa'ada. Ta yi falon Abba saboda a can take guga. Don falon Momi tana da center carpet bayan tiles ɗin da ke ƙasan. Ba ta son a ƙona mata carpet. Shi kuma falon Abba tiles ɗin ne kawai, don haka a can take gugar. Duk zafi ko a haka take gugar, ita zufa Abban zufa. Ƙatuwar daddumar baƙin Abban ta shimfiɗa ta zauna a kai ta fara gugar. Har sai da suka tashi daga barci suka fito gurin 11. Kafin ta gama gugar ta kwaso ta fito suna falo zaune. Momi ta gama cin abinci tana waya da Umma Jamila. Hamshakiyar yayarta mai abin duniya kamar yadda take faɗa. Anti Sa'ada da ke shan ruwan Lipton har lokacin ta fara kallo cikin kulawa ta ce, Anti Sa'ada, an tashi lafiya? Lafiya ƙarau Laila. Gama abin da kike, wani guri zaki raka ne. Yau Umma Jamila na nan zuwa, ina son bin ta daga can ya fi mun kusa da hanyar makaranta. Saboda exam ɗin za mu fara, kin sani da yawan bacci. A nan duk exam sai na yi latti. A hankali ta gyaɗa kai tana sake wa Anti Sa'ada murmushi ta ce, Allah ya baki sa'a Anti Sa'ada. Satar kallon gefen Momi ta kafin ta ƙarasa kaɗan gefenta. Cikin natsuwa da girmamawa ta ce, Barka da fitowa Momi. Hannu kai Momin ta iya amsa mata da shi kafin ta saki murmushi ta juya ta shige ɗakin Momin da kayan gugar. Tana shiga ta ijiye kan gado ta buɗe 'yar ƙaramar wardrobe ɗin Momin. Ta jera mata kayan ta cire na Anti Sa'ada ta ijiye a gefe. Ta fara gyaran gadon da Momin ta tashi. Tana gamawa ta nufi toilet ɗin ɗakin shi ma ta wanke kafin ta ɗauki kayan Anti Sa'ada ɗin. Ta fito da su ta kai mata nata ɗakin. Ganin alamar yau Momin ba ta fita ya sa ta nufi ɗakinta ta koma ta ɗan kwanta don kanta kamar zai tsage ga zazzaɓi. Baccin wahala ne ya ɗauke ta har bata san yayi nisa ba. Sai da ta ji ana tasa ta da ƙarfi. Bude idanuwanta tai tana kallon Anti Sa'ada da ke tsaye kanta shirye cikin riga da skirt. Sai ƙamshi take abinta. Ta ce, Laila, maza tashi mu je. Yi sauri na tare mana mai NAPEP a ƙofar gida, yanzu za mu dawo ba jimawa. Tashi Lailan tai tana miƙewa tsaye ta ce, bari na faɗa wa Momi to. A'a, mu je kawai, ta sani. Jan hannun Lailan ta yi suka fito, dama da ɗan hijabinta a jikinta. Sam Anti Sa'ada bata wani damu da ta bari ta ɗan gyaggyara ba kafin fitar. Ita dai tunda ba tuɓe Lailan take ba bata damu ba.
Suna fitowa falon Momi na zaune har lokacin tana ta wayoyinta. Anti Sa'ada ta ja ta suka fice, har lokacin bata saki hannunta ba. Nafef suka shiga, sai da suka hau titi ta kalli Sa'ada ɗin ta ce, "Anti Sa'ada, ina za mu je ne?" Dariya Anti Sa'ada ta yi tana cire wayarta daga handbag ɗinta da ake kira. Ta ga kiran Nasir ne mai neman ta. Ta ki ɗauka, ta mai da wayar jakarta tana cewa, "Umma Jamila za ta zo, mu je na karɓo ɗinki kafin mu dawo ta gama yininta. Muna dawowa wucewa kawai za mu yi ni da ita." A hankali ta ɗauke kallonta daga kan Anti Sa'ada ɗin tana maidawa kan hanya, tare da sauke ɓoyayyen numfashi. "Anti Sa'ada, da baki ɗauko ni mun fito ba ai, saboda aikin abinci da wasu ayyukan duk gasu can na bari. Umma Jamila ma bana jin komai akan yadda take min. Ba komai ba ne tunda ta haife ni nesa ma. Dan Allah mu koma gidan, Anti Sa'ada." Wani kallon Anti Sa'ada ɗin ta yi mata tana sakin tsokin mamaki ta ce, "Ba za mu koma ɗin ba sai na karɓo abin da muka fito karɓowa." Shiru kawai Lailan ta yi tana sauraron faɗan Anti Sa'ada ɗin a kanta. Duk da dai ta san duk yadda take da tauri da danna abu tare da ɓoyewa, duk Umma Jamila ta zo gidan sai idanuwanta sun yi kwanan rashin barci. Da wani hali ranar saboda tsanar da Umma Jamila ɗin take mata, ita da abbanta. Don kuwa da dama shi kansa idan ta zo gidan sai ya zub da hawayen ɓoye a kan ‘yarsa Laila. Don kuwa bayyananniyar tsana ta yi wa Laila da abban. Duk da shi kullum maganar ta ya girbi cin amanarsa, gashi nan ya gani. Suna isowa shagon mai ɗinkin ya ce wa Anti Sa'ada bai kammala ba. Dama hakan take son ji. Don haka ta nema guri suka zauna, ta ce ya kammala za ta jira sa. Kallon ta Laila tai tana kallon agogon shagon cikin natsuwa ta ce, "Anti Sa'ada, ƙarfe 1 saura. Ni zan koma gida. Kin ga ban ɗora abinci ba, kuma kada Momi tana son wani aikin bana nan ga a." "Quiet please, Laila. Ba zan bar ki ki koma ba, za ki jira na gama tunda ni na fito da ke, za mu koma tare. So ki nemi guri ki zauna ki yi shiru mu yi zaman jira. Fushin Momi na rashin aikin ki ya fi miki zuwan Umma Jamila sau dubu." Shiru ta yi saboda ba ta iya hayaniya ba bare ta yi ta magiya. Sai dai hankalinta ga baki ɗaya yana kan abbanta da Momin, don kuwa har cikin ranta ƙaunar uwa take wa Momin. Shi yasa ba ta ƙaunar ta ɓata mata rai. Ga zazzaɓin da ke cinta har lokacin. Zama yi zama su ne har la'asar ba su koma gida ba. Sai ƙarfe 5 a daidaita sahu ta ijiye su ƙofar gida. Anti Sa'ada ce a gaba. Tana bayan ta riƙe da ledar kayan Anti Sa'ada ɗin. Suka shigo da sallama. Tun daga tsakar gidan ta san bata kyauta ba. Ƙin dawowa da wuri saboda 'yar dattin da gidan yayi na iska da aka ɗanyi kamar za a yi ruwa. Kallon inda su Momin suke zaune tsakar gida kan babbar dardumar bakin girman Momin, sun gama cin abincin da aka kawo musu daga gidan Umma Jamila ɗin. Tunda yau ba a yi abinci ba. Nan gidan suna magana hankali kwance. Sai dai shigowarsu ya sa ɓacin ran da Umma Jamilan ke dannewa tasowa. Ta kalli Laila bayan ta amsa gaisuwar Sa'ada da ta zauna gefenta. Tana ɗaukar ruwan robar Swan da ke gurin ta buɗe tana sha. Ta ce, "Zainab, har yanzu kin kasa gane illar jini. Shi abu idan aka ce a jininka yake to sai fa iko na Ubangiji. Kina da ƴa mace budurwa a gabanki da kike wa fatar samun miji na hutawa da jin daɗi. Kike bari suna fita tare da yarinyar nan? Ta yaya kike tunanin namiji ɗaya zai kalle su idanuwansa su kasa tsolewa da wannan koɗaɗɗiyar fatar ta jinin gado? Mahaifiyarta da mahaifinta akwai wani gadon da suka bar mata bayan na jinin cin amana ne? Magana ɗaya ita ce na soke fitar Sa'ada da Laila daga yau. Kar na ji ko a labari, wannan umarni na ne. Shine kina zaune za ta saka ƙafa ta fice ko aikin abinci babu. Idan ma kin yi baƙin kunya dole ke ce da tsufanki za ki shiga kicin girki a abinci. Ke kenan haka rayuwarki za ta ƙare a bautar Muhammad da ‘yarsa, ba kya tunanin taki ‘yar? To Allah ya kyauta. Sa'ada ma insha Allah sai ki fara shiri, ki faɗa wa Muhammad ɗin babban ɗan Alhaji Sadiku kwamishina da ke aikin lauya a Lagos. Mun yi magana da Alhajin, za su zo neman aurenta. Allah ya yi kin ga ta samu miji, gidan jin daɗi da arziki. Kar a ja wani lokaci a yi mata auren, ta samu ta tafi gidanta inda za ta yi irin rayuwar da kike mata fatar sa. Ke ma kin ga kin samu natsuwa, shikenan babu wanda zaki wa wahalar nema. Sai ki zauna, abin da ya zo ki ba su, wanda bai zo ba sai su dangana shi da ‘yarsa. Idan ma ba za ki iya ba, ni bayan auren Sa'ada ɗin ki ban Laila dan masu aiki na duk sun ishe ni wallahi. Sai na rinƙa biyan ki kuɗin aikin ta kuna ɗawainiyar da shi, kin huta da komai ma.
Momin dai bata ce komai ba sai kayan wayarta da take dubawa, tana haɗa kan wani lissafi, sai dai fuskarta sosai ya bayyanar da farin cikin zancen mijin Sa'ada ɗin da aka yi, ta kuma yi na'am da maganar auren. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.